An gaya maka. Abu da yawan suna rayuwa ne sai a ce ni wani mutum ba ka da lafiya na kawo ka asibiti. Saboda in na san da ke sai shi bayan sa samu sa bayan sa wallahi shiru. Allah son da ke. Ɗan ko? Saboda haka dole roko da sauri maka, dole kana ka warke da sauri, ka ga ka warke da sauri. Wani abu da ya nuna samu wannan da zai same ka da sauri sosai sosai. Ya ji ko? To mun gashi. Yauwa to mun mu dawo.
Awal, ya jiki?
Alhamdulillah. Na gode.
Na ga jikinka ya samu sauƙi.
Jiki na samu sauƙi? Sa kalamo ni da no. Kana ka mo ndo di se kala sa ti da do ala mo da.
Kai ba ka gani ya samu sauƙi ba ne? Yana samun sauƙi.
Ina son daɗi shi.
Allah ya sauke.
Amin.
Yaron da na buge ne jiya sun shekaran jiya, to shi ne na zo in duba shi. Eh, minti nan da minti 5 kana iya bugo waya.
Yawa. Ina so. Ba ka jini.
Sannu, Bello.
Ba ka jini.
Sannu Awal. Sannu.
Yawa.
Sannu Awal.
Yawa.
Amma ka samu sauƙi.
Alhamdulillah, Alhaji, na gode. Allah ya saka ma da alheri.
Ina sauƙi. Allah sauƙi. Ka samu sun maka allurai?
Eh, sun yi kwata ma na jin da. Alhamdulillah.
Akwai wani buƙatu da kake nema?
Alhamdulillah.
Allah sauƙi.
Yanzu dai magana da ka ce bukatu, akwai bukatu barkata. Ina mun ya funyan ku. Lemu da muna sa, lemu da muna sa ya kare.
Kai, ba ka rabuwa da shi ta. Ai, ni na lemu mai sauƙi. Ana nufin muhimman buƙatu ko na kuɗi ko na an ce a sayi wasu magunguna wanda za a yi amfani da shi.
Wurin bukatan ka wani gudu ba ka da lafiya. Abin bukatu ne shi ne a yau ba kawai.
Eh, ai za a zo maka da shi. Sai ka ci ka ƙoshi.
Ni dai buƙata na shine ka riƙa kula da shi.
Mata.
Mun yi shawara da Hajiya. Kuma alhamdulillah abin da ke zuciya na shi ke zuciyanta. In Allah ya fito da kai asibiti lafiya, ina son ka dawo ka zauna a gidana. Bayan ka
Gane kan wannan abu yaro da tafiya da ka tafiya shi kenan kuma yau.
A dawo yau, a dawo gobe, abin shiru malam.
Ba inda ban je, na je ɗan sara ɗan tsaye gujin duk ba wanda ko ya san ma yanda ma ya taɓa jikin riyarsa ma babu.
Insha Allah na sai inda ina numfashi, in dai ina nan ina numfashi, insha Allah. Kiya muke an ce muke mutu ne ko me ne kuka kuma ciki? Insha Allah komai zai tafi daidai, ba abin da zai dame ki. Insha Allah za a gan shi.
Sannu kin ji, a ta haƙuri, a ta haƙuri. Haka Allah ya so.
To ga mu kin shi kin shi.
Yau baka a tsaye mana. Ai tun ɗazu na aiki na ce ka zo ɗin. Da yake ka san abin da ka ƙulla. Ai baka zo ɗin ba sai yanzu. Sai da ka ga dama ka shigo.
Shin na dai shigon ko ba shigo ba?
Ni wannan irin abu ina dalilin shi, ina amfanin shi, ƴata da masoyanta da kowa sa'ilin nan ka ba gaira ba dalili ka ɗauki yarinya ka je ka ba da ita. An san cewa namiji ne ba a mashi auren dole, amma mace ake ma auren dole. An buga gari ana cewa an ɗauki ƴata an bayar, miji baya so ya gudu ya bata. Haka kawai ka ja mun abun magana ba gaira ba dalili. Shekara da shekaru ta mu ta haɗa mu da kai sai ta yarinya.
Shi tsaya. Ina so in gama jawo hankalinki akan abu ɗaya. Kin ga ba jiya aka ɗaura auren nan ba. Ba shekaran jiya aka ɗaura auren nan ba.
Wallahi tallahi Alhaji ban yadda ba. A tafi ni dai a je a dawo min da yarinya ta a gida. Ka tafi wajen Malam Ilu ka kai su wurin alƙali a kashe aure kawai.
Fi sabilillahi a san ki. Yan mu ta yi kwantai? Ta yi kwantai ne?
Kai zan tambaya.
To ƴata ba ta yi kwantai ba. Arziki aka zo aka roƙe ni na kuma gaya maki. Saboda kyakkyawan maƙotakan da muka yi da shi ya zama kamar ɗan uwana. Abin kunya ne ya zo gare ni ya roƙi arziki ya ce na son ƴata in ce a'a. Ni miki godiya da kika yarda da maganar da zo na gaya maki. Ni mai yaki godiya na samu ta albarka a game da yadda mutum ba ta yi gadama ba. Aure ya kullu, yarinya ta shiga ɗakin miji, miji ya kama hanya ya gudu. Shin don Allah za ki faɗi laifin ki ne ko nawa ko laifin ƴata?
To wallahi laifinka ne. Ni wallahi laifinka na gani.
To laifi na da ne da na haɗa auren?
Eh to da ka haɗa ai inda ka sani sai ka zauna ku daddale da uban ƴan nan, uban ɗan nan.
To ke da kike wannan faɗa su iyayen yaron su ce ne.
Ai ba ku daddale ba ne. Ni dai tun da na ga aure an kulla shi cikin kwana 7 na san wallahi ba abin da zai gudana na arziki.
In Allah ya yarda duk wannan hayaniyar da muke Ubangiji ya kawo ƙarshen shi.
Ni ba ban ji daɗi ba, ko kaɗan ban ji daɗi ba. Kaji na ban ji daɗi ba sai a kashe aure yarinya ta ta dawo gida. Kaji ban yarda ba.
Ah, kirmi na duniya.
Allah Muhammad. Ya ayyuka.
Wannan rayuwa ne ba za a fasa take.
Yanzu muka sa gaba ai wallahi.
Ana jin labarin Awal ko?
A to ka tambaye ni Awwal, ai ba za ka tambaye ni Awwal. Kai kamata in tambaya Awwal.
A wani shi ma dai babba ne wannan ba ai ba san tambaye shi yadda yake ba. Tunda ba yaro ba. Kuma in Allah da na san ai ba wani abu ce wanda shike mai tada hankali.
Me zai sa iyayen su dinga wahal da kansu suna neman Awwal Awwal? Ni ban ga dalilin da yasa suke fitinan kansu ba. Ni sauri nake zan tafi ka kaucewa nan.
To ita shekara ma. Kebi. Kebi. Wanda suka furta. To.
To kin ji abin da yake faruwa.
Eh, kana za a yi. To me kuke jira kuma ko muke jira ai? A fi so.
An ga daidai. An ga daidai. Shenu. Shenu mada.
Ya ba
shenu shenu lafiya. Ha lafiya.
Hajiya, abin da nake so, ga Awwal nan, ga Bello. To tun da zan yi tafiya in je in ga Narjis a can kasan waje. Saboda haka Bello, Ba mu son a yi wasa da Awwal, a kai shi asibiti duk bayan kwana 3 har Allah ya sa in dawo lafiya.
An ga daidai.
Saboda haka haƙƙin ki ne Hajiya, sai ki sa ido ƙwarai da gaske.
To shi kenan, Allah ya kai ka lafiya ya da kai lafiya. Kuma Allah ya da abin da ka faɗa duk ba za a ƙetare ba, za a aiwatar.
To amma nan ga daidai ka ce kwana 3 sa kai shi asibiti a dawo da shi. A biya shi da son kawai mun.
Baka san shi likitan yakan duba ne zai zauna ne da shi. In an duba ana son a dawo shi.
Idan ya bashi a can ci ba sai ya zauna da shi.
Shi kenan.
Wala ya yonda, Allah ya yonda, ya yonda no ma daidai ya kai shi kawai.
Allah ya sauke.
Sai ya kai ka jira mu.
Fatima, da Allah, dan Allah, dan Annabi, ina so ki mai da komai ba komai. Insha Allah, Allah zai da miki da shi. Dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri. Kada ki damu. Kuma ko menene kike so, duk wani abu da yake buƙata, ki zo ki same ni, insha Allah zan miki. Kada ki tambayi kowa a nan gidan. Duk abin da yake so ki gaya mu, insha Allah zan miki magani. Da za mu ta addu'a Allah zai da shi. Kin ji, dan Allah ki kwantar da.
Fatima! Fatima! Ki zo zan ce anguwa. A. To ka ga wannan ta gane ɗakin nan ne saboda Allah. Ba ka da wurin hira sai wannan ɗakin. Yau na ga malalacin yaro da ya Rasulullahi.
Hajiya ina
Kai da waye ma ɗakin? Ku nawa ne? A'a. A ku biyu ne shine hada sakin labule? Me kake a ɗakin? Me ya kai ka ɗakin ta? Na ce me ya kai ka ɗakin ta?
Abin da ya faru ina dan ba ta haƙuri ne, dan kwantar mata da zuciya sai.
To wani abu ya faru wanda ni ban san an yi shi a nan cikin gidan ba? Kai Uzaifa! Kai Uzaifa! Allah ya kiyaye da ɓacin rana. Ina da tabbatar maka. Yanzu ku biyu a ɗaki ka saki labule. Inda gaskiya ka shirya sai ka ɗaga labulen sama. Duk wanda zai wuce na kallon ku. Ke Fatima, ki tuna wa alƙawari aka yi da ke, kuma amana Allah ne a hannunki ba.
Wallahi ba abin da muka yi.
Oho, in kin yi ga mai duka. In ma baki ba ke da Allah. Ni da na ga miki tsakanina da ke, wallahi tallahi ka in ji ka in gani. Shi kuma da yake malalacin yaro ne, bai da wurin zuwa sai ɗakin ki. To inda na sa aure faɗi ma uban shi na sa aure mana tare a maku. Zan ta anguwa, ki yi maza ki gama abinci kafin malam ya dawo.
Sai kin dawo.
Kin san kin gama karatun ki.
Alhamdulillah.
Kin je kin fita kasan waje kin wannan karatu, kuma kin nemo abin da muke buƙata. Saboda haka ina ganin yanzu tun da Allah ya sa kin gama lafiya, to sai ki fito mana da wanda kike so don a ɗaura muku aure da shi.
So ka gane ne da? Ka gane ni ba sai wani ba zan yi aure ba ne. So saboda ka san gida ma mace an san ta dole ta yi aure ta je gidan mijinta ko? So zan yi aure insha Allah. Amma ni yanzu ka san ne ne matsala ta da abu ɗaya ne. Ni yanzu gaskiya ina son mai aure na aure miji mai hankali, ka gane, irin mai tunani, mai ilimi, mai tausayi. Kuma
Ina gaya miki magana kina nan mai irin wannan kalmomi?
Kin san maganar da kike kuwa?
Ba Alhaji, ba cewa kai tafi da miji ba. Ai tunda ta amsa maka za ta yi ta faɗi ra'ayinta, sai kai kuma haƙuri. Saboda haka ai sai kai mata addu'a Allah ya bata mai tausayi wanda take so, ba shi kenan ba. To ba sai haƙuri ba, sai haƙuri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji. Alhaji ga shi mu. Ismaila. Nga daidai. Alhaji.
Je ka, je ka.
Nga daidai ka mu je ka. Ina so kara no ni sọ̀lú èkó. Ní yóò lọ sí bàkárà ní ìfù sí nǹkan èsì. Ìdánwò ya ti ṣe kọ̀lé ní ṣe wọ́n máa lọ dà má dàlá. Ìyá sẹ̀sà dé ní ṣe wọ́n máa dàlá.
Kin shi mana.
Kai je ka, tashi.
To, kene ka dai wa shi yanda ṣe wọ́n máa dà. Inú ṣe ni wọ́n sì ṣáàkì ìgbé láti kẹ́lẹ́ bí ta ni wọn.
Allah jibe shi ya fiye shi ne wannan mutumin da Allah.
Wanda ya dace.
Shi ke Allah bai ba ta wanda take so ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Bismillah.
A bismillah, zauna kan kujera.
A ba ku gashi.
Ya gaji? Alhamdulillah. In ce dai ba wani matsala a ofis.
Eh to, matsalar ba wata matsalar.
Lafiya ne ko?
Eh, a lafiya. Wato Alhaji, kusan kullum ma'aikata sukan zo su ringa kawo mun kuka ne, wanda yake kuma da na yi bincike sai na ga cewar ya kamata a ce an duba al'amarin. Wato saboda sha'anin rayuwa a zamanin yanzu, to mafiya yawan ma'aikatanmu suna fama da matsaloli. To kuma wato a binciken da na tabbatar da haka, sai nake ganin kyautata musu a zai fi kyau a gare ka, saboda kusan yadda kai fice a garin nan, to kamata a ce su ma'aikatan nan namu na kamfani, kamar yadda ake biyan su a da, sai wata ya ƙare, wani lokacin ma har sai sun shiga sati. To ina ganin zai fi kyau a ce an dawo ana biyan su kafin watan ya ƙare, kamar 20 ga wata ko 22 ko da 3 ko da 5 haka, kada ya wuce 25 ga wata. Ina ganin aka yi haka za a ɗan kyautata musu. To shi ne na ce zan samu in ma bayani.
A na ɗauka ma wannan ƙaramin magana ne. Saboda haka irin wannan ma ya samu ko da hajiya ka bugo ma waya sai a zartar yi. Wannan shawara ne mai kyau kuma haka nake so. Duk inda aka ga kuskure ko wani abin da ya dace sai a bani shawara a kai. Shikenan?
Abu sai dai a su wannan motoci da muka yi odar kaya a cikinsu.
Sun iso?
Eh, sun sami su. Wato yana da kyau ka yi signing kafin mu tura su kamfani.
To, insha Allah zan fito. In na fito sai in je in signing sai ku shiga da su.
To shi kenan.
Ba da wani matsala?
A ba matsala.
To shi kenan.
Ba matsala.
Eh, shi
Sai an jima.
Amma Alhaji, gaskiya.
Wallahi yadda kika faɗan nan mai natsuwa ne da hankali.
Gaskiya
Wallahi kowa ba gashi da tausayi.
Na magana kuma sauri. Boko yana neman ya zama abin nan ko me zai.
Awwal, Awwal, amma gaskiya Awwal yana da hankali.
Za ka shiga ban
Eh, zan shiga, amma shiga ko a ba wani abu, shiga.
Ka shiga ba.
Wallahi ki shiga, a shiga, ba wani abu.
Ka shiga ba, ka shiga ba.
Ba wani abu zan zai kama ruwa kawai zai shiga.
Kai, suwa nake ji ana surutu cikin dare haka?
Na, ni ne.
Huzaifa, kai da wani ne?
A, ni kare ne.
Kai kaɗai kake magana cikin dare haka? In ce kuma suka da gidan ne ko?
A, tun da nake zan shiga ban ɗaki. To, kin fito?
Ba. Ba ce ce ne.
Ni ce.
Ba ina ce. Ke da wani ne?
Ni kaɗai ce.
Ke kaɗai da ni kuma. Kai, Huzaifa. Huzaifa. Ba ni ke da Huzaifa ne kuna magana da ba.
Ya?
Zai shiga ban ɗaki.
Kai. Ke. Je ki daki, je ki daki. Huzaifa ne ke? Kai Huzaifa. Sano, wace ce kuke magana da ita?
Na?
Wace ce ne kuke magana?
Fatima ce, ta shiga ban ɗaki.
Kai Huzaifa. Kai Huzaifa. Ka kiyaye ni ka ina gaya maka. Ba na son wasa. Ba na son wasa, ka ji ko?
Ban gane ba.
To ka gane. Ka gane. Tafi, je ka.
Najib, Najib, haba Najib, me yasa kike haka? Tun fa da kika dawo, kin bar tsangwami yaran nan.
Kai, kin ga fa abin da suke bai kamata da irin wannan.
To ina ruwanki? Tun me zaka tsangwami yara, ki haka ake miki? Ana miki haka kina ji daɗi?
Yes. Anya mutanen bodi.
Ha, ya.
Ana ɗan duduwa labarai.
Wallahi, ya gari?
Alhamdulillah.
Ya ofis ɗin? Sannu ba.
Kana cikin aji?
Eh, ina ciki.
Kai. To wannan abu naku ai kamata ya ce an yi cinikin sa ko? To bari in ba ku wannan sai ku sai biskit ka gafi ko kaga sai in gasa wannan ci ko? Je gida. Tashi ku shiga gida. Maza je ku sai muku a biskit ko?
Awwal. Sannu ku?
Yawwa.
Wallahi, ka gane ne? Wallahi na yi mamaki yadda aka karɓi wannan abu a hannun yaran nan. Kuma fa ka burge ni wallahi sosai.
Narjis kenan. Ai duk ɗan adam mai rai to kamata ya ringa tausayawa rai.
Haka
Musamman ma ga wacce bata da baki. So da haka ni da ke gani ina tausayawa ran da bata da baki.
Gaskiya kana da tausayi, ka burge ni fa.
Yawa sannu.
Na wuni baba.
Fatima, ina gajiya?
Ba
Wa kika tambaya izini kika fito?
Daman ne ma baban magana. Shi ne ya ce to in zo in gaishe
To, gaishe mu dai ba tilas ba ne. Ko saƙo ke ka ce a gaida baba da hajiya ya isa. Amma ya wace ya wace tsakanin ƙofar gidan miji Zuwa ƙofar gidan iyaye shi ne ban amince mashi ba. Ko ba ki ja muke ga maki? Mu je ciki biyar.
Kawo kawo na kawo kwaso wannan da kai. Fatima, ya makaranta ana karatun ba?
Lafiya ne.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ku yi ƙoƙari. Ku taimake mu ku da jaki da kalma. A to, shi da Allah ya sa ko kun ko za kuna yi.
Kawun lafiya.
Ina lafiya, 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 lafiya. Ya harkokin?
Mun gode wa Allah.
Ya fara mun alhamdulillah. Ka ga abin da ke tafi da ni?
A.
Wato maganar ɗanka ne.
To.
An yanzu yaron na haka nan zai zauna ga abokansa, ga ma kannansa, kannan bayansa sun yi aure sun haihu, waɗansu suna yayyaba, waɗansu wani da ɗa uku huɗu shi yana nan zaune. Da dai da rana ɗaya yaron nan bai taɓa gwada mun cewa ni ban taɓa ganin ba da wata mace a tsaye. To haka zai zauna.
Haka Allah ka halarci wani wasu mutane.
Wannan ƴa taka ko ƴa ta zan ce Fatima.
To.
To ina so in zai yiwu ina so mu haɗa zumunci na har abada. In zai yiwu ina so mu haɗa su aure. Ja'irin banza in ga inda zai kuma goce mu. Kaji abin da kawo kenan.
To saboda darajanka da muke gani da kuma daɗin maƙotaka da muke ji na juna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban yi zaton za ka nemi wani abu a wurina in ce maka a'a.
Allahu akbar.
Wannan yaro ɗanka ne, ɗana ne.
Insha Allah.
Wannan yarinya ƴarka ce, ƴata ce.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Na baka.
Allah tabbatar da alheri.
Sha'anin aure abu ne mai nauyi.
Ina ƙwarai ƙwarai ba.
Sai a ba kowa hakkin shi tsakanin su yaran zuwa ga iyayensu.
Na'am.
Sai ka san mun lokaci in tuntuɓi ita kanta Fatima, sannan in tuntuɓi mahaifiyarta.
To Allah tabbatar da Allah tabbatar mana, Allah tabbatar mana.
Amin, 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 amin.
Na yi mutuƙa farin ciki. To yanzu zan je saurara.
To,
To Allah do annabi wannan abu Allah dan Allah ina ga Allah ina gare ka. Ina ga Allah ina gare ka. A'a yo ai ka sani.
ba da ilu. Ni fa kafin tsakaninmu da kai magana guda ɗaya ake yi, an kuma yi ta an ƙare.
A'a na. To Allah tabbatar da alheri.
Yau wannan rana ta zama ranar farin ciki a gare ni. Na kira ki Fatima, ke da mahaifiyarki. Maƙocina ya zo ya roki arzikin a haɗa auren Fatima ƴar ta ɗan shi. Kika amince, ita kuma Fatima aka yi mata magana ta daraja mu, ba ta yi mana gardama ba, ta amince. Allah shi miki albarka.
Amin.
Na gode, Allah ya saka miki da alheri. Ke ma na gode miki. Amma ina son miki magana guda ɗaya game da sha'anin aure. Wataƙila ba zan samu sukuni yin miki faɗa ba bayan an ɗaura miki aure don sai ɗakin miki. To aure ɗan haƙuri ne. Kin ga mahaifiyar shiga ta da ba ta yi haƙuri da ni ba, to wanda aka yi mana aure muka kawo rana mai kamar ta yau da mu haife ki. Haka ni ma kin gani da ban yi haƙuri da ita ba, da mu kawo rana mai kamar ta yau ba har mu haife ki, har a ce za a aure da ki.
Gaskiya ne.
Shi aure ɗan haƙuri.
Haka ne.
Kina ji na? Ki ce kanki ki so mijinki, shine ƙarfin zaman, shine ƙarfin aurenki. Shi mijinki ya ji kanki ya so ki, shine ƙarfin zaman auren. Ran da ko kuka yi canjin ra'ayi wannan kun ɓata aure. Ran da ku gyara ra'ayi, ran nan ku gyara aure. Domin in kika yi haƙuri da mijinki a koyaushe duk abin da ya miki, domin duk zaman da ake yi na aure na haƙuri ba a kullum ne za ki ga abin da ke so ba. Tun da za ki ga abubuwa da wanda da yawa da ba ki so kina ɗakin miji, sai ki haƙura. Shi yin haƙuri alheri gare shi. Kin san in mutum aka ce wani ya haƙuri, yin haƙuri ne ya gare shi. In ka riga ka so kanka, amma in ka daure kai haƙuri, sakamakon shi alheri ne mai daɗi.
Yana da rana. Yau Fatima, kin dai ji maganganun da Alhaji ya gaya miki mahaifinki, kuma ya sa miki albarka ya sa mana duka. Don Allah, don Annabi kada ki je ki ba mutane kunya. Ki je ki zauna gidan mijinki lafiya da kowa da kowa. Allah shi miki albarka. Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Ke mai kina ji?
Allah ya sa a zauna lafiya.
Kina sauraro na da kyau? Kin je ji maganar da muka yi da mahaifiyar Fatima. In kin je gida ki gaya mahaifinki, shi Alhaji babba. Babban zan ko? Gara je a gaya mashi a ce ga abin da ake ciki.
Haka ne.
Saboda su ma su zauna da shi nan da kwana 7 za a daura aure.
Na'am.
Kira muku.
Kun ce kana kira.
Abin da ya sa nake kira ki don in mata faɗa ne a gaban ki. Na tambaye ta, na ce mata wa ya baki izini kika fito kika zo nan tun da gidanki baya nan? Ta ce mun ai ta tambayi baba ne, shi ne ba ta iya izini ya ce ta zo ta gaishe mu. Shi ne ce mata mu ba fa yawan gaisuwa muke so ba, abin da muka fi da ƙauna shi ne ta zama ta ɗakin miji don gaisuwa ko sako ta yi ta ce tana gaishe mu ya wadata su. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko da ki bai gidanki baya nan kar ki damu, tunda ba rashin ci ba rashin sha, kina tare da iyayenki, kina tare da iyayenki damu a zo. Kar wani abu ya bata miki ne. In Allah ya so wanda aka fara abin da ke ganin kamar ya zo da gaddama, Allah zai yi da shi wata rana. Sai ki kara haƙuri.
To ai ni ma shi ne na tambaye ta na cewa ya ce ta zo. Ta ce ai ta tambayi Malam Ilin shi ya batta. Shi ne nake gaya mata cewa ta dai ta haƙuri a cikin ɗakinta. Ba kanta kaɗai farau ba miji ya tafi ya bakka.
Allahu akbar.
In an samu shekaru a jingina aure to ba mu fatan haka.
Ba za a jingina aure
Saboda haka nan ta yi haƙuri a cikin ɗakinta, abin da na gaya mata kenan.
To sai su shiga kuka ka gaisa ma. Wani cikin da ba su
Wallahi ba zai yi ba. Wannan na wani hankali ne. Ya za a mai da ni wata shashasha? Eh? Ki rasa wanda za a ki aura sai kun tace wallahi ba zai yi ba. Ni za ne na hankali ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba.
Mami, kin san shi arziki na Allah ne, mami, komai daga Allah ne, dan Allah kiya.
Can! Saurara, na riga na san wannan kalmar tun ka a haife ki. Ni na haife ki, ba ke kika haife ni ba. Ƙwariya ta bi ƙwariya. Kin ji?
Wata zai iya zama mai kuɗi kin
Taɓa dukan ki ba, amma zan miki duka da sai kin kwanta. Bari gani.
Shi ma mutum ne kuma kin yi arziki.
Ya ki ba baki ba.
Ihun da nake ji ne na wani.
Da ni san mutum.
Kun ji kama mutane ihu ihu a cikin falo ne haka?
So da.
Me faru?
Ta rasa ɗan da za ta aura sai awai ɗan da ka tsinto ba san wanda ba san ubansa ba, ba san asalinsa ba. Ya me? Ya ko za ka ce menene? Wallahi da abu. Dan da kuwa ya ta za a ce wannan kuɗi ta aure ɗan talaka.
Ina zuwa.
Dan me? Me hujja?
Ina zuwa, ki gode ma Allah da ya sa ta fito da wanda kike so, wanda kin san shi a nan gidan.
Ya ta aure ni mutsiyaci ba a nan arziki ya zo. Kin san shi kin san halin shi. Ya ce ba ta aure shi ba. Yau kun ki daure shi ne.
Zan daure.
Ko ba ki ne?
Ban ji ba.
Amma ai wannan abu bai dace.
Kar ka yi saurin turo shi. In yi zo, a ba sai ka ɗaure wani. Eh, kamar dai 5 zuwa da kwata. Sai a same ni a can club. Kar ka ba shi deposit ɗin koko. Ka bari in ya zo sai mu maganin kawai. Haba sai ka ce baka san halin shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zuwa. Zauna mana. Ka zauna na ce akan
Barka da nan da
Tun lokacin da na ɗauko ka zo nan gidan, ya kasance na sa ka a kamfani don ka aiki. Akwai waɗansu abubuwa da ka yi wanda ya bani sha'awa saboda shawarwari da natsuwa da hankali, shi sa na ɗauke ka na sa ka a kamfani. Mun yi shawara da Hajiya, Ga ya dace tsakanin Narjis da kai, saboda hankalinta da naka ya haɗu, kuma na ga ya dace a haɗa ku aure tare. Saboda haka na gaya maka wannan.